Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi! Babban al'amarin da ba ku sani ba game da mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda a yanzu haka mutane da yawa ba su san sanadiyyar mutuwar tasa ba, haka zalika ba su san abin da ya faru da shi dangane da mutuwar tasa ba. Wanda a halin yanzu mai sauraro ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji yadda matarsa ta ba da wani cikakken labari dangane da mutuwar tasa da kuma abin da mutane da yawa suke so su ji dangane da mutuwar tasa. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani daidai a jiya Alhamis Allah ya karɓi rayuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda mutuwar tasa ta yi matuƙar girgiza mutane gaba ɗaya, domin a halin yanzu addinin Musulunci ya yi rashi, domin a yanzu haka yana ɗaya daga cikin waɗanda suke addinin Musulunci. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna cikin jimami na rashin babban malamin addinin Musulunci da aka yi, wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda a yanzu haka mutuwar tasa ta yi matuƙar girgiza mutane matuƙa. Duk da dama an san mutum dole sai ya mutu, ba zai zauna jiran duniya ba, amma wannan mutuwar dattijon wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ta yi matuƙar girgiza mutane matuƙa, inda a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da mutuwar tasa, domin a halin yanzu wasu daga cikin mutane suna so su san me ya faru da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Wasu da yawa sun bayyana cewa cuta ya, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa lafiyarsa ƙalau. A halin yanzu matar ɗaya daga cikin matar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ta fito ta yi wani cikakken bayani wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara, domin za mu saka muku cikakken bidiyon nata ku saurara ku ji abin da ta bayyana a halin yanzu dangane da mutuwar mijin nata wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro ga wannan cikakken bidiyon ka saurara domin ka ji abin da ta bayyana a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka saurara.
Babban sunana Khadija, amma ana kirana a nan gidan Hajiya Inna. Da wannan sunan aka sani da shi. Marigayi shi shehina ne, malamina ne, kuma murabbina ne. Shi ne ya nuna mana hanyar soyayyar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya nuna mana hanyar Ƙur'ani, ya nuna mana hanyar soyayyar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da duk masoyan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya bani arziki na zama cikin iyalansa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dai har yanzu bayanin bai tabbatar mana, saboda ba wanda ya isa ya gaya mana cewa ya tafi. Amma alamu ne ya nuna mana har muka gano akan hakan ya kasance. Mun yi shekara 27 zuwa da 8 da shi. Rana shida da shi, alhamdulillah, duk mahaddatan Ƙur'ani. Marigayi kowane kalaminsa mai zama a zuciya ne, ba wanda yake iya gushe. Saboda ko magana kake da shi na ilimi yake nuna maka. Abin da zai gaya maka duk mai amfani ne duniya da lahira. Zai maka magana cikin kwanciyar hankali, cikin soyayya, cikin tausayi. In damuwa ya same ka, kamun ka gaya mishi damuwa, in ka gan shi damuwan ya tafi. Saboda da ka gan shi ka san Hankalinka ya kwanta da shi, alhamdulillah. Amma alhalan shehi yadda ka gan shi, in ka ga tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaman shi da iyalansa haka shi. In mata ne, ko wacce mace in aka ce mata za ta buga ƙirji ta ce shehi ya fi son ta. Kowacce in kai ka ji yadda yake maka, sai ka ga ya fi son ka akan ko wancan ɗin ma haka. Don haka sai ya kasance mu ɗin ma kanmu muna haɗe da kai, muna son juna tsakaninmu. To haka yaran mu duk suna cikin soyayya da kwanciyar hankali da shi. Burinsu kawai su ga babansu ya ce yi, a take za su yi, bari a take sun bari. Ba wanda yake so ya ga wani abu ya taɓa shi. Mu huɗu ya bari.
Bismillah Rahman Rahim. Masu kallo da sauraro, sunana Muhammad Jamil Abubakar Albani a Samarin Zaria. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika yau mun tashi cikin jimami da kuma cikin damuwa na rasa ɗaya daga cikin manya-manyan malaman wannan al'umma, al'ummar musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya, ba Najeriya ba, ba ƙaramar hukumar Sabon Gari ba, ba jihar Kaduna ba. Shine rashin babban malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa, ayyukansa na alkhairi Allah Maɗaukakin Sarki ya bi shi da shi. Hakika rashin Sheikh Dahiru Usman Bauchi rashi ne ga al'ummar duniya gaba ɗaya. Malami ne da ya ƙara rayuwarsa wajen karantar da Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'anin da koyar da tilawar Alƙur'anin da haddatar da Alƙur'anin. Allah kaɗai ya san iyaka ɗaliban da malam ya haddatar, iyaka ɗaliban da suka koyi tafsiri ta wajen shi. Muna roƙon Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya yafe masa laifukansa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ninninka masa ayyukansa na alkhairi da ya wanda ba su da iyaka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aljanna ne makomarsa da mu gaba ɗaya. Ina miƙa wannan ta'aziyyan a madadin kaina da al'umman ƙaramar hukumar Sabon Gari da al'umman jihar Kaduna. Ina miƙa ta'aziyya na ga shugabanmu mai girma gwamnan jihar Kaduna da shugaban ƙasar Najeriya da iyalai na marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, manya-manyan 'ya'yansa irin su Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Sayyidi Aliyu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da ɗan uwana babban malami Sheikh Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da gidansu Dr. Aminu Din da sauransu duka muna musu ta'aziyya. Su sani rashin malam ba wai rashin su ba ne kaɗai, ba rashin jihar Bauchi ba ne kaɗai, ba rashin Najeriya ba ne kaɗai, rashin duniya ne. An yi babban rashi ne, amma alhamdulillah rayuwar malam ta yi kyau, nashi ta ƙare, lokacin shi ya zo kuma ba zai ƙara ko da saƙon ɗaya ba. Muna roƙon Allah ya gafarta ma malam, ya kai haske kabarin shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sada shi da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe daga bakin matar marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ka ji abin da ta bayyana dangane da wannan lamari. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa sai faɗar abin alkhairinsa suke, domin a yanzu haka mutane da yawa sun yaba da irin hidimar da yake wa addinin Musulunci, wanda babu shakka tilas ne mutane da yawa su ji babu daɗi dangane da mutuwar tasa. Haka zalika kai ma mai sauraro na san cewa dole ka ji babu daɗi dangane da mutuwar tasa, domin a halin yanzu mutum in dai musulmi ne to tabbas wannan mutuwa ta taɓa shi, domin kuwa ba ƙaramin rashi aka yi ba a musulunci. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da mutuwar tasa, domin a halin yanzu yana karɓar addu'o'i a hannun mutane, domin duk wanda zai fito ya magana yana fitowa ne ya yi fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin a yanzu haka duk wani musulmi mai kishin addinin Musulunci dole ya ji babu daɗi dangane da mutuwar tasa, domin kuwa yana yi wa addinin Musulunci hidima yadda mutane da yawa ba sa tsammani. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe? Domin a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoto. Mu dai mai sauraro a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.